Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci a cikin wannan channel mai albarka. A yau bidiyon da za mu gabatar shine yadda za mu yi amfani da wani application mu yi zancen da muke so da dukkan wani mutum da yake doron duniya. Ina nufin misali ni Bahaushe ne, so akwai wani wanda ya kasance a misali ɗan China. So ni ban iya Chinanci ba, shi kuma bai iya Hausa ba. So shi wannan application zai taimaka mana wajen yin magana da shi cikin hanya mafi sauƙi. Ko da misali mutum ya kasance ba ɗan China ba ne ba, misali kai ɗan Faransa ne ko Faransanci ko Spanish ko wani dukkan wasu yarurruka da suke duniya, Indiyanci ne, whatever dai dukkan wani yare, wannan application zai taimaka mana matuƙa wajen yin zance ba tare da samun problem ba. A misali, ni ne ina so na yi rubutu da Turanci sai kuma ya kasance ban iya Turanci ba. So wannan application zai taimaka min yadda zan iya amfani da magana ko kuma zan iya amfani da rubutuna na juya shi ya koma English ta yadda zan kwafe shi na tura wa shi wancan. Kamar yanzu yanda aka ci gaba a ɓangaren social media, za mu ga cewan mutum ina Facebook na haɗu da wani baturen Indiya, baturen Ingila. So kasancewan ban iya Turanci ba, iya Hausa na iya, babu yadda zan yi muyi chatting da shi. So shi wannan application ɗin zai taimaka mana matuƙa wajen yin chatting da shi. Misali zan iya zuwa in rubuta "ina kwana", sai in fassara ta ko in sa a fassara min ita zuwa Turanci, sai in kwafi wannan ina kwanan sai in tura mashi. Sannan idan misali ya turo mun bayan na ce mashi ina kwana, sai ya turo mun wani saƙo, misali ya ce mun lafiya, to ban san abin da yake nufi ba, zan iya kwafowa wannan rubutun sai in zo ni cikin shi application ɗin sai in sa. Wanda shi application ɗin kuma zai fassara mun abin da yake nufi. So wannan application yana da matuƙar muhimmanci sosai, kuma kamfanin Google su ne suka ƙirƙiri wannan application ɗin. So bari mu je mu kai tsaye ga misali a cikin application ɗin. Wannan shine application ɗin, kuma application ɗin yakan ba da dama misali ka kwafo rubutu wanda yake da wata-watai sama da guda 1000 ka zuba a ciki, wanda lokaci ɗaya zai fassara ma abin da wannan wata-watai ɗin suke nufi. Sai dai akwai matsaloli ko kuma kuskure da ko da ke problem za a ce wanda shi application ɗin yake ɗauke da shi. So wajen fassarar application ɗin gaskiya idan rubutun yayi yawa yakan haifar da matsala. Sannan wani lokacin kamar wata-watai masu tsauri sukan ba wa application ɗin wahalar fassarawa ta yanda za ka ga ya jinkirtar da fassara. Misali abu ne jinsin namiji, to zai iya mai da shi jinsin mace ko kuma misali wani abubuwa dai makamantan wannan. Amma kuma gaskiya yana da function ko kuma yakan iya fassara abubuwa wanda za su bamu mamaki sosai. In fact dai zan iya cewan ko da za ka yi aiki da application ɗin akwai buƙatar ka samu dictionary ta yanda in ka fassara shi application ɗin za ka iya zuwa dictionary ka duba gudun problem. Amma dai kuma gaskiya yana fassarawa wasu abubuwa direct, misali kai tsaye kan fassara magana. Bari dai mu je mu kai tsaye za ku fahimci nufina. So wannan shine application ɗin. Za mu buɗe cikin shi. Wanda mun buɗe cikin shi za mu ga akwai yarurruka da yawa. Daga nan akwai recent yare wanda akwai Hausa, akwai Spanish wanda na yi selecting. So idan kun sauke shi application ɗin, homepage ɗin shi zai kasance kamar yadda yake a nan wajen. Daga nan za mu ga akwai English, nan za mu ga akwai Hausa. So idan yanzu muka sauke application ɗin, nan zai kasance English ne, nan zai kasance Spanish. Saboda haka idan nan ya kasance Spanish, so zan taɓa wajen haka, zan ga akwai yarurruka, zan yi selecting yaren da nake so in fassara ko kuma ya fassara mun. Shine na selecting Hausa. Wanda kana selecting Hausa za ka ga direct ya fara loading. Bari mu ga, bari misali in ɗau wannan yaren Hindi. Bari na yi selecting ɗin shi. Idan ina so in ɗauko yaren Hindi zan zo daga nan zan taɓa wannan abu wanda shine zai ba da dama na yi downloading na yaren. Complete yaren nashi kenan, wanda a taƙaice akwai translation file mai nauyin megabyte 47, wanda idan ina so zan taɓa download. Wanda ina taɓa download, daga lokacin da na taɓa wannan download ɗin lokacin zai fara loading. Yana kammala downloading na wannan yaren. So idan na zo nan wajen English ɗin nan zan samu shi yaren Wato Hindin da na ɗauko, wanda idan na sa shi a nan, bari in nuna muku. Zan duba Hausa, ga Hausa a nan. Zan yi selecting ɗinta daga nan. Wato yanzu a nan abin da yake nunawa shine zan rubuta abu da Hausa sai ya fassara mun shi da Turanci. Bari mu ɗau kalmar yaya gida ko kuma ya kake. So kun gani ana rubuta ya kake, ya ce how are you? Wanda idan ina so in kwafi rubutun, zan zo daga nan, a nan wajen akwai wani ɗan alama wanda ina taɓa shi, shine yake nuna cewan na kwafe shi. So idan misali akwai suggestion, abin da ake nufi da suggestion shine wasu ko kuma masu alaƙa da wannan, shine wannan wanda aka samu Japanese ɗin. So idan kana so ka ga translation ɗin shi da Japanese, shi ma za ka taɓa Japanese wanda zai nuna ma fassararsa. So wannan kaman hanya ne wanda zai taimaka mana wajen improving na language ɗinmu, wato hauhawar yarenmu. Ko da ban iya Turanci ba, ko da mutum bai iya Hausa ba, za mu iya chatting da shi ta hanyar amfani da ire-iren waɗannan application ɗin. Kuma misali tunda nan na sa Hausa, misali idan ina so ya canja daga Hausa ya koma Turanci, misali nan ya dawo Turanci, nan ya dawo Hausa. Wato zan yi rubutu da Turanci ya fassara mashi da Hausa. To zan zo daga nan wajen wannan ɗan arurruka guda biyu zan taɓa su, wanda za ku ga sun canja abun. Wanda da Ingilishi a nan wajen zan zo ni dan misali word ne da Turanci zan rubuta ta, misali how are you doing? So ina gamawa shi ma zan taɓa go. Wanda na rubuta how are you doing da Turanci shine ya fassara mun shi da Hausa, yaya kake, kamar yadda muke gani a nan. Kamar yadda yake a nan wajen. In na shiga Opera misali zan iya sa misali history ko kuma ko da yake bari in sa history of computer kamar yadda yake a nan wajen. So zan taɓa go. Bayan na taɓa go, daga nan wajen zan ga akwai rubututtuka da yawa. Bari in ga wani a nan, bari in kwafi wannan rubutun. So daga nan wajen akwai rubututtuka da yawa, bari na kwafe shi. Ina son nuna mana wato advantage ko kuma muhimmanci na shi wannan application ɗin. Zan kwafi rubutun daga nan. Idan ma ban kwafe shi ba, idan na yi marking ɗin shi kamar yadda yake a nan, zan taɓa wannan dashi dashi guda ukun wanda idan na taɓa daga nan akwai translate. Zan iya taɓa translate direct zai kai ni zuwa cikin wannan application ɗin. Zan kuma iya copying ɗin sai in je cikin application ɗin na paste ɗin. So yanzu bari muyi hanya guda biyu. Na kwafe shi, zan je cikin application ɗin, gashi a nan wajen. Zan zo wajen rubutu. Kafin na zo wajen rubutu, daga nan saman nan, nan Hausa, nan English, zan canza shi zuwa English to Hausa. So zan zo daga nan zan yi pasting na dukkan rubutu da na kwafo kamar yadda yake a nan wajen. So ina gama kwafowa wannan rubutun kamar yadda yake a nan wajen, zan taɓa, sorry, zan taɓa go. Wanda in taɓa go za mu ga daga ƙasan nan ga fassaran Turancin, wanda za mu ga akwai wani wajen za mu ga akwai kuskure a ciki wanda za mu iya tsayawa mu nutsu sai mu gyara. Idan ma ya zama cewa ba mu fahimci wajen ba, za mu iya ɗaukan word ɗin daga wajen English mu je dictionary sai mu duba ta, wanda insha Allahu za mu samu dukkan fassarar abubuwan da muke da buƙata. So wannan ɗaya daga cikin functioning na advantage na shi wannan application ɗin. Bari mu koma kuma ga cikin Opera sai mu yi directing ɗin shi. So idan misali ba ma so mu kwafi rubutun, za mu zo daga nan za mu yi marking ɗin shi kamar yadda muka yi mark da farko, kamar yadda yake haka. Bayan mun gama, za mu zo daga nan za mu yi selecting wannan abun. Muna gama muna selecting zai kawo mu akwai translate, akwai search privately, akwai English. To za mu taɓa translate wanda direct zai kai mu ga cikin application ɗin kamar yadda muke gani. So wannan hanyoyi ne wanda za mu samu ko kuma wanda za mu yi amfani da su wajen sauƙaƙa rayuwar mu kamar yadda su Google ɗin suka faɗa. So wannan yana ɗaya daga cikin advantage ko kuma function da shi wannan na Google application ɗin zai kuma iya taimaka mana ta wajen wato yin murya.
So baya ga wannan shi
Wato za ka iya magana sai ya fassara ma ita ta hanyar taɓa wannan box ɗin. Problem ɗin shine idan na taɓa wannan, so screen recording ɗin da nake yi zai ɗauke sound na magana. Saboda haka idan na taɓa zai zama cewa ba za mu ji ba. Amma ku za ku iya zuwa, za ku yi selecting na yaren. Misali za ka taɓa nan ka mai da shi Hausa to English, sai ka zo ka taɓa wannan sai ka yi magana da Hausa. Wanda kana gama magana da Hausa shi kuma zai yi providing ko kuma zai yi ƙoƙari ya fassara wannan magana daidai da tunanin programming ɗin da aka yi wa application ɗin. So wannan kenan. Kafin zuwa gabatar da inda za a samu wannan application ɗin, ga wanda ya kasance ba su yi subscribing na channel ɗin Arewa Tech ba, muna fatan za su yi subscribing na channel ɗinmu, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Sannan idan akwai abin da ba fahimta ba, za a iya tambayar mu a comment box, wanda insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun amsa muku wannan tambaya. So idan kana so ka ɗauko wannan application, za ka je Play Store na kan wayarka kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan wajen searching za ka rubuta Google Translator. Sorry. Google Translate. So bayan ka rubuta sai ka taɓa searching. Wannan ka taɓa searching direct za ka gan shi. Wannan shine Google Translator. Daga nan wajen za mu ga cewa akwai mutane sama da miliyan 500 wanda suke aiki da shi. So za mu yi updating ko kuma za mu yi installing. Kasancewan nawa yana kan waya, so abin da yake da buƙata shine ne updating ɗin shi. Amma ku naku da ya kasance kun shigo yanzu za ku ga installing za a yi. So kafin ka samu damar da za ka yi login ko kuma ka ɗauko wannan, dole sai ya kasance kana da email address, wanda sai ka shiga da email address ɗinka akan wayarka, sannan za ka samu damar da za ka sauke wannan application kuma shi application ɗin ya aiki. So wannan shine hanya da za ka bi wajen canja yarenka ko kuma ka yi magana da wani yare ko kuma ka yi magana da yarenka a fassara ma ita zuwa wani yare. So a nan za mu dakata. A kasance da Arewa Tech a kowane lokaci. Idan akwai abin da ake da buƙata, za a iya mana tambaya a comment box, wanda in Allah ya ƙaddara muna da amsa, za mu amsa muku daidai fahimtar mu. Sai mu haɗa wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa Tech a kowane lokaci.